Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. Masoya annabin rahama, annabin aminci, annabin arziki, annabin martaba, annabin daraja, annabin ni'ima, annabin rahama bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk Allah ya tara masa wannan. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Yan uwa, wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihi na annabin rahama, awa 500.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ana faɗa ba ne don an yi, a'a, don godiya ga Allah. Wala in shakartum la azidannakum, kullum sai na faɗa.
Ka faɗa, ka ƙara faɗa.
Idan Allah ice na baku kuka gode, sai in ƙara muku. Na sha faɗa, Allah bai mana kyauta ba, bai mana baiwa ba, bai mana albarka ba, sai da ya ba mu kyauta ɗan masu kyauta, mai baiwa ɗan masu baiwa, mai daraja ɗan masu daraja.
Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
Ka san iyayen Annabi Muhammad sun haifi ɗan da duk duniya tana alfahari da shi, lahira tana alfahari da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun haifi ɗan da Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina sun haifi ɗan da annabawa ma suna alfahari da manzan Allah, manzanni suna alfahari da manzan Allah, mala'iku suna alfahari da manzan Allah, dukkan mutanen duniya suna alfahari da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Fannin musulmai muminai masu imani masu ƙaunar Annabi Muhammad, Allah ma da kansa yana alfahari da iyayen Annabi Muhammad, dan ya ba su ajiya lafiya, sun ba shi lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
An dace ko ba dace ba?
An dace.
To wannan ta sami kyau Allah godiya.
Gaskiya, mun gode
Ya ce da manzan Allah, wa amma bi ni'mati rabbika fadith.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am shehi.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah da kansa ice da annabi, saboda shi annabi sahibu tawazu'u ne. Allah ya ce ba laifi ka zantar da ni'imar da muka yi maka mana.
Na'am shehi.
Na gaya muku, shi kuma annabi baya iya faɗa.
Na'am.
Me yasa wani karatu da na fice a baya
Na'am.
idan dawo mana da shi, duk da muna tarihin Annabi Isa.
Alaihi salam.
Duk mutanen da suke daka tsalle su duro akan haƙƙin janibin manzan Allah.
Na'am shehi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan zuwa aka yi ana taro saboda annabi, sai wani rinka ganin wai kamar maulidi da ake.
Sallallahu
Me ake a gun maulidi?
Na'am shehi.
Darajojin annabi, martaba annabi, arzikin annabi, ni'imar da Allah ya bi annabi, rahamar da Allah ya bi annabi, darajar da Allah ya bi annabi, ɗaukakar da Allah ya bi annabi, annabtar da Allah ya bi annabi, manzancin da Allah ya bi annabi, mu'ujizar da Allah ya bi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu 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 alaihi
To dan mun taru muna faɗar wannan, me laifinmu?
Babu.
Kana kallo ma yanzu a zamanance, mu 'yan zamani ne.
Na'am.
Muna kallo za ka ga an yi taro, waɗanda suke sukan maulidin, sai wani mutum yi taro a cikin shugabannin ƙasar nan, jagororin ƙasar nan, ya yi taro i gayyace su, kaga sun je suna faɗuwa gabansa suna malamai.
Na'am shehi.
Kwarai kuwa. Haka suke.
Kuma suna girmama shi, suna faɗar darajojinsa, wane ɗan wane, kaza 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 da sauransu, kayi mana kaza, kayi mana kaza, kayi mana kaza. Ba mu taɓa suka ba.
Gaskiya ne.
Mu duk wanda muka ji ka yabe shi, mun san Allah ne ya haskaka shi a gunka. Billahi lazi, ko kafiri kai ba zan ce ma kai illa ba.
Gaskiya ne.
To ai ba ruwana da kai.
Haka yake.
Ni ta kaina nake.
Allah ƙara lafiya.
To amma dan me muna yaban Annabi Muhammad, muna faɗar abubuwan da Allah i bashi, kai zaka soki wannan abu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne shehi.
To me fa'ida wannan abu?
Gaskiya.
Ƙara ma lafiya.
Allah ka tsare mu da tuntuɓe.
Amin.
Mummunan tuntuɓe kenan.
Gaskiya.
To ƴan uwa, muna tarihin Annabi Isa.
Allah ji kan yaya. Alaihi salam.
To shi kuma annabi dama duk sanda muka zo in ba faɗe shi ba ma gaba ɗaya magana ba za ta yi ba.
Gaskiya ne. Dole sai.
An gane ai.
Na'am.
Na'am shehi.
Allah ya ba shi girma, ya ba shi martaba, ya ba shi daraja, ya ba shi aminci, ya ba shi haske, ya ba shi ɗaukaka, ya ɗauke shi ɗungurungum.
Na'am shehi.
Shi ne ɗan fadarsa guda ɗaya tak.
Gaske.
Ya Rasulullah.
Allah tak.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Alaihi salatu wassalam.
Na'am shi.
Kaga mai wannan matsayin, ai dole mu riƙe shi,
Dole.
Gaske.
mu ƙaunace shi, mu so shi.
Na'am shi.
Girman da Allah ya bashi, mai kwaɗayin girman, dan mu ba girman annabi muke ba,
Na'am.
Wallahi
girman Allah ne i girmama shi.
Gaske manzon Allah.
Duk abun nan da muke faɗa da zaci an bashi matsayi, kai waye kai zaka bi annabi matsayi?
Ƙara ma lafiya.
Gaske alaikum.
Allah ya bashi abu, kai ka mene, waye kai?
Ina Allah lafiya.
To kawai sai annabi ce ku zo ku yi min maulidi.
Na'am. Ina.
Wa'ancan da suke faɗa sa suke cewa in mun je ku yi ta yabona,
La ilaha illallah.
Ina.
haka suke cewa.
Ina.
A ina shi.
Ai ba sa kiran ku ce in kun je ku yabe ni, a'a, kai za ka zo kai ta musu bambaɗanci,
Gaskiya ne.
Na'am shi.
ka faɗi ƙarya da gaskiya a kansu.
Allah.
Shi ko manzan Allah, duk wata daraja da baka santa ba tasa ce, gaya masa.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, manzon Allah. Haka yake.
Duk wata ɗaukaka da baka santa ba, in dai sunanta ɗaukaka, ta manzan Allah ce, gaya masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane?
Na'am.
Na'am shi.
Duk wani aminci da wani matsayi wanda Allah ne yake ba da matsayin, ko ka san shi ko baka san shi ba, matsayin na Annabi Muhammadu ne, gaya masa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Gaske shi.
Haka yake.
Shi yasa ka ji na faɗa na jaddada.
Allah ta ka jagora.
Na'am shi.
Na'am.
To idan ta yiwu mun yi magana Annabi Isa yanzu, to
Na'am.
Na'am shi.
ko a ƙarshe sai mu kuma rufewa da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan so nake mu sallama su annaba, mu
Allah ƙara lafiya.
Ƙara ma lafiya.
da kan jagora gaba ɗaya.
Gaske.
To mun ji inda aya ta sauka,
Na'am.
Na'am.
Annabi Isa ya addu'a, Alƙur'ani wanda aka saukarwa da annabin rahama,
Na'am shi. Nai Muhammadu.
Sallallahu alaihi
ya bai annabi labari, annabi ibe al'ummarsa labari.
Gaske.
Annabi Isa ya ce, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin.
Na'am shi. Ƙara ma lafiya shi.
Abin da yasa muka ƙara faɗa ayar dan a san ayar da ta sauko da garar daga sama.
Na'am. Gaske.
Gaske shi.
An gane?
Na'am.
Na'am.
Kuma a kullum na rantse da Allah,
Na'am.
Na'am.
ba dan Allah ne wasu ayoyin ke faɗarsa a Ƙur'ani ba.
Na'am shi.
Dan faɗa inda mutanen farko suka ce ƙala asatirul awwalina, su ma ne yanzu haka za su faɗa.
Na'am shi.
Gaske.
To an faɗi girman annabi martaka ce ba haka ba ne.
Ƙara ma lafiya. Gaske.
Su ma can an faɗi Allah ma sun ce tatsuniyar farko ce.
Tuba
Na'am.
To duk ba irin wannan ba ne.
Gaskiya ne.
Ka faɗi darajar annabi, mutum ya kalli ƙimar annabi ce tatsuniya ce a kansa, wai bai isa a gaya ma wannan darajar ba, wai bai da wannan matsayin.
tuba annabi.
To a kai akwai ɗaiɗaitaccen mutum irin wannan?
Babu.
Ina.
Ka kalli ƙimar annabi, darajarsa, kai baka gano ta ba, an gano ta an faɗe ta.
Gaske.
Inda mutanen baya suka ce da annabawa, ai wannan tatsuniyar farko ce, ka za ka suka ce.
Na'am.
Suka ce Annabi Musa ka zo ka ce za a tashi alƙiyama, ka tafi shiru. Ibrahim ya zo shiru, Nuhun ya zo shiru, Annabi Isa ya zo shiru, suka ce annabi kai ma shiru.
Gaske.
To irin wannan ne fa mutanen farkon suka na tsakiya suka faɗa, na yanzu suke so su maimaita.
Na'am.
Gaske shi.
Gaske.
To mu daɗin da na ji, Allah Allah mun gode Allah.
Na'am.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allahu mun gode maka.
Allah mun gode.
Ka san godiyar da ne wa Allah?
Na'am.
Da ya ce duk ƙudurarsa ba za ta motsa ba sai da sirrin ƙadarin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk ibada kowace iri ce ita ba za ta motsa ba sai da annabi Muhammad.
Gaske. Dole sai. Sallallahu alaihi wasallam.
Kai Allah godiya muke Allahu.
Mun gode.
Ai ba godiya Allah.
Gaske dole.
Mun gode, mun gode.
Shi sa ka ji ina yawan maimaita wani karatun.
Na'am.
Na'am shi.
Ba mu faɗo kan tarihi zalla wanda nake so mi ba.
Na'am.
Na'am shi.
In na hararo wannan sai in ji zuciya ta mun daɗi.
Na'am. Gaske.
Ƙara ma lafiya shi.
An gane?
Na'am.
Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam
Alaihi salam.
Amin.
annabin Allah ne mai martaba mai daraja, kuma mun yadda da shi, mun yi imani da shi a babin imani.
Na'am shi.
Gaske.
Na'am shi.
An gane?
Na'am.
Gaske.
To wannan gara
Na'am.
Na'am.
ta rinka saukowa, za ta sauko ƙarfe 10 na safe, ta tafi ƙarfe 5 na yamma, sai da aka kwana 40.
Gaske. Na'am. Gaske. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Idan matalauci ici a shekarar, wallahi sai arziki.
Gaske.
La ilaha illallah.
Gaske.
Ana ji na?
Na'am.
Na'am shi.
Idan mummuna ici a shekarar sai ya zama mai kyau.
Ƙara ma lafiya.
La ilaha illallah.
Kana ji na?
Na'am.
Idan mara lafiya ya ci a shekarar sai ya zama mai lafiya.
La ilaha illallah.
Idan mai baƙin ciki ya ci a shekarar sai ya zama mai farin ciki.
Ƙara ma lafiya.
An gane?
Na'am.
Idan wanda Allah zai sa shi a wuta ya ci, to a shekarar zai zama ɗan aljanna in dai ba ya shirka da Isa ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Ƙara ma lafiya shi.
An gane?
Na'am.
To su al'umma Annabi Muhammad haka tsarin su yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Su ba sai ka ba su hujja ba ma, kana cewa Annabi
Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam. An gama.
Annabi
an sallama.
An gama.
To su wa'ancan ne sai an nuna musu ayoyi.
Gaske.
An gane?
Na'am.
Na'am shi.
Wannan gara ta rinka saukowa da ƙarfe 10 na safe ta koma 5 na yamma.
Na'am.
Sai da aka yi kwana ɗai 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 kwana 40 tana saukowa.
Na'am.
Su Jibrilu alaihi salatu wassalam suna kawo ta su mai da ita, su kawo ta su mai da ita. Duniyar zamanin ta cika da bushara.
Na'am shi.
To a ƙarshen mu'amala, bayan gara an gama,
Gaske.
Na'am.
wasu daga ciki suka ce da Annabi Isa, anya Isa, ka ji ba,
La ilaha illallah.
Na'am.
anya Annabi Isa wannan abun ba rufa'ida ba ne. Annabi Isa, anya wannan ba tsafi ba ne. Isa, wannan ba sihiri ba ne. Allah ya turo Jibrilu.
Na'am shi.
Isa, Allah ce a gaya maka, dama ya gaya maka, idan ya saukar da ita suka ƙaryata shi,
Mm. Mm.
Na'am shi.
suka ƙaryata ka, zai musu azabar da bai taɓa wani a cikin alamina ba.
Mm.
Ƙara ma lafiya.
Jibrilu busa su. Annabi Isa ya ce Jibrilu ya aka yi Allah ne ce za a busa su, wani zai koma dutse a nan inda yake, wani zai zama bishiya.
Mm. Na'am.
Wallahi ka Allah ya musu.
La ilaha
Ƙara ma lafiya.
Al'umma Annabi Muhammad ba abin da ba su yi wa annabi ba, amma Allah ya ƙyale su ci albarka Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma na Annabi Isa, Jibril busa su yi.
Na'am shi.
Kana tsaye kawai sai ka zama dutse haka, gashi kai dai amma a dutse.
Subhanallah.
Wani an mai da mutum ne amma bishiya ya zama ice.
La ilaha illallah.
Wani ko mutum ne gashi ya zama ƙasa, ya zama kamar tubali.
Na'am shi.
Haka Allah ya musu.
La ilaha illallah.
To tsaya ka ji, ka san su mutanen taurin kai ne da su, al'umma Annabi kuma laushin kai ne da su.
Na'am. Mm. Gaske haka yake.
Ƙara ma lafiya.
Sai aka yi walima a cikin gida.
Na'am.
Na'am.
Gurasa ce guda biyu.
Na'am.
Na'am shi.
Sai aka aje ta, aka yi mata tsome.
Na'am shehu.
Bayan focin gara an gama maganar ta.
Na'am shi.
Annabi sai ya zo cikin gida, to akwai wani Bayahude.
Na'am.
An gane?
Na'am shi.
Kawai sai ya ci gurasa ɗaya. Annabi sai ya fito shi da Maryam, ya ce ka wa ya ci gurasan nan ɗaya? Aka shiru. Gurasa biyu aka ajiye a nan, waye ci? Sai wannan bayo da ya ce kai annabin Allah ne kai, sai ka gano.
Ƙara ma lafiya.
Sai ce a'a, yanzu ba aka ajiye ta. Sai ce to kai tunda baka ci ba ɗauki ka ci, kuma shi ya ci ɗaya.
La ilaha illallah.
Ya ɗau ɗaya ya cinye ta. To tsaya ka ji yadda mutanen suke da taurin kai.
Na'am.
Annabi Isa, wannan Bayahude, Annabi Isa fita kawai sai ji ana bin sa.
Na'am shi.
Yace waye ce ni ne? Ina za ka bi ni? Sai ce raka ka zai. Ice ai kai ba za ka yi imani ba.
Ƙara ma lafiya shi.
Bare in tafi da kai. A ya Isa, zan raka ka, kuma zan yi imani da Allah, kuma zan sallama maka.
Na'am shi.
Annabi Isa ma shiru suka tafi. Suna tafiya, suna tafiya, ana gangarawa kwari wajen gidan wani ana ce masa Yusufun Najjari.
Na'am.
Na'am shi.
Aka ce Habibun Najjari.
Na'am shi.
Za mu zo tarihinsa na musamman.
Na'am.
Ƙara ma lafiya.
Ina nufi.
E, za ka ji bayaninsa a cikin Yasin wal Qur'anil Hakim.
Na'am shi.
Da mayan da aka yi masa, billahi karkatsa shi aka yi.
La ilaha illallah.
Ruhinsa Allah ya ce mu tafi da shi aljanna. Sai ce ya leta qaumi ya alamun. Sai mun zo dai gun karatun zan ja shi. Kai, ina ma mutane na sun sani abin da Allah imun na gafara na rama. Allah ce za mu ɗauki kisan mu sanar da Annabi Muhammadu abin da muka yi ma din za mu sanar da shi cikin Yasin.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah.
Zan sai na zo karatu.
Na'am. Allah ina nufi.
Eh.
Allah ji kan yaya.
Suna gangara sai ga makaho baya gani, a dumɗe ke haka ma aka haife shi.
Na'am.
Ƙara ma lafiya.
Za a shige, sai wannan Bayahudan ice da Annabi Isa, ga Bayahude nan, a ba shi ido mana.
Na'am shi.
Annabi Isa ya tsaya gun yayi wa'azi, abi Allah, abota Allah, kai ai shirka da Allah, a girmama Allah, mu bayin Allah ne, ni bawan Allah ne Isa, dan baiwar Allah ne.
Na'am shi. Na'am shi. Na'am.
Allah ya ba da aya a kaina, ni da babata ta haife ni ba tare da uba ba, dan ya nuna aya.
Gaskiya. Na'am.
Ai ya zo da hujjar shi Annabi Isa.
Ya zo da
Shi sa duk wanda zai ce Isa dan Allah ne sai an je gaban Allah.
Gaskiya ne.
Qur'anin mu ya gaya mana ai bawan Allah ne, kuma har yanzu a haka muka ɗauke shi.
Gaskiya haka ne.
An gane ko? To wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai makawan ne ya tsallako. Ina Annabi Isa? Ice gani.
Ƙara ma lafiya.
A taimaka a bani ido. Ice za ka yi imani da Allah? Ice in dai ido na ya buɗe zan yi imani da Allah ɗaya ne, kai annabin Allah ne.
Ƙara ma lafiya.
Annabi Isa ya girgiza sandarsa, ice tsaya cak, i tsaya, idda ke shi kawai sai ido war sai buɗe.
Ƙara ma lafiya.
Ka san su annaba in suka wannan dukan sai ka ji kai an shafe ka, amma na kusa da kai sai ga an raɗa ma duka. Shi gani zai an tafka ma gora, amma kai sai ka ji an shafe ka, sai ji an shafi fuskarsa. Lokon idan kwantsan idan ta fita, idansa ikomo dara dara. Irin guma Annabi Musa, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka Isa Rasulallah. Magana ta kare. Yace na yadda da Allahnka kuma ne imani kuma ne ma biyayya. Annabi Isa ce da wannan ba Yahudan da ya cinye gurasan nan a gidan nan, sai ce kai ka gama ƙaho ne, Allah i bashi ido.
Na'am shi. Na'am shi.
To dan wanne ya bashi idan nan, gurasan nan a gidan nan waye cinye ɗayan nan ya bar ɗaya?
Na'am. Na'am shi.
Kai ka ci? Ce Isa ba ni ba ne.
Alƙara ma lafiya.
Saboda taurin kai irin nasu. Annabi Isa ya ce gurasan nan bai ce Isa ba ni ba ne, a dai ɗalibo mai cinta, ni ɗayan nan da gaban ita na ci, kuma shi ya ci wannan gurasar. Wannan makabiyo Annabi Isa yana ta kalmar shahada. Annabi Isa ce to tsaya a garin ka tsaya a nan, kai ma na baka dama kai kiran wasu zuwa la ilaha illallah, ka ce Isa ruhullahi rasulullahi.
Ƙara ma lafiya. Na'am shi.
An gane?
Na'am shi.
Suka yi gaba kaɗan, bai Yahuda yana bin Annabi Isa.
Na'am shi.
Sai aka je aka tadda kuturu mara yatsu.
Na'am shi.
An gane?
Na'am.
Wannan kuturu, Annabi Isa da yake alƙarya alƙarya ce, ya je na wa'azi, ya ku mutane wannan alƙarya, a bi Allah, a bauta masa, ka a shirka da shi. Ni Isa bawan Allah ne, dan baiwar Allah ne, ita baiwar Allah, ya bawan Allah ce, ya baiwar Allah ce.
Alƙara ma lafiya shi.
Sai wani ce a'a, ya ka ce kai yan baiwar Allah ne, amma ka faɗi babar taka yan baiwar Allah, yan bawan Allah, kai ba mu ka ce kai dan bawan Allah ba ne, sai ka ce dan baiwar Allah.
Na'am shi.
Sai ce ban da uba.
Alƙara ma lafiya shi.
Ka ji ba? Ka san karatu. Suka ce to ba ka da uba, to haka aka halice ka? Ice eh. Sai uwa.
Gaske.
Sai wannan kuturu sai gangaro, sai ce ya annabin Allah, na ji kana kai annabin Allah ne, to a taimake ni man, Allah ka ibani yatsu. Ice to ya sahibul jazam, ma'abocin wai jazam, abin da idaddatse ma hannu.
Alƙara ma lafiya.
Shi dungulmi ne hannun ma, ba wa'annan yatsun guda biyar, ba wa'ancan yatsun guda biyar. An gane? La ilaha illallah. Annabi Isa ya ce za ka yarda da Allah? Ice in dai aka ban yatsu. Ice Isa tsaya ka ji.
Na'am shi.
Mutane ba sa gaisa da ni. Ce ne ɗaya.
Ɗaya,
In za a yi aure ba a gayyata ta.
biyu,
Ƙara ma lafiya.
In za a yi suna ba a gayyata ta.
uku,
Gidan mutuwa ma ba a gaya mun.
huɗu,
Ni ina gu ɗaya, in za a ban sadaka ma haka za a jefa mun a tafin hannu.
Biyar.
Ba a komai da ni. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ka gode wa Allah.
Na'am, alhamdulillah.
Ka zauna a haka ma Allah ya barka a haka. Ba a jarrabe ka da irin wannan ba, ai sai ka gode wa Allah.
Gaske. Haka.
Shi yasa Annabi ya ce mutane huɗu ba su da sakamako in suka hakura sai aljanna.
Na'am.
Gaske shi.
Da kuturu, wannan i haƙura da abin da Allah yi masa.
Ɗaya,
Na'am shi.
Da makaho, ya haƙura da abin da Allahu ya masa.
biyu,
Na'am shi.
Da gurgu, ya haƙura da abin da Allahu ya masa.
uku, huɗu,
Da mai farfadiya wanda zai faɗi yau ita shure-shure,
na'am, huɗu, na'am.
Na'am shi.
in yi haƙura ba su da sakamako sai aljanna.
Allahu Akbar.
Alƙara ma lafiya.
To ka gani?
Gaske.
Ya ce in dai Allah ibani ‘yan yatsuna za a yi ma'amala da ni, ɗan da na haifa ma mai yatsu kyamata ta iki. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Mallam ka gode wa Allah da ibarka lafiya, gaɓoɓinka lafiya, ake komai da kai.
Na'am. Gaske.
Sai lalle ka yi kuɗi.
Allah ƙara lafiya.
Alƙara ma lafiya.
Ka je kai ma ya zamo
Allah ƙara lafiya.
Allah wallahi duk wanda kaga an bashi kuɗi akwai hikima Allah a kai.
Na'am.
Kai kuma an ba a baka ba akwai hikima Allah.
Na'am. Gaske.
Annabi Isa ya ce to Matsonan jama'a aka taru aka cika, ya girgiza sandan nan isa mu hannun kuturun nan.
Ƙara ma lafiya.
Sai ‘yan yatsun kafa, dungulmi ne ba, sai suka yi wani gaba suka yi baya, sai ga ‘yan yatsu biyar sun fito, waccan kafa ‘yan yatsu biyar sun fito, jinin da yake babu jinin ba tabo a gun.
Na'am. La ilaha. La ilaha.
Annabi Isa ɗan Maryam.
Alhamdulillah.
Can sai yatsun hannu suka fito gadar-gadar guda biyar, dama biyar hagu biyar, ba gutsirewar, ba irin kuturtar nan ta hannu,
Ƙara ma
Na'am.
ɗan hannu ya koma irin naka, dama bature ne.
La ilaha. Na'am.
Ƙara ma lafiya.
An gane?
Na'am.
Idansa nan da ike irin ruwa-ruwan nan aka share babu ba alamarsa, ya koma mutum sosai. Sai ce a taimaka a bashi mir'ata.
Na'am shehi.
Madubi aka bai kutur na ikan ce Isa ashe ni mai kyau ne.
Allah.
Ashe ni kyakkyawa ne.
Da cika ka da annabi.
To shi isa kullum muke cewa kowane annabi yana mu'jiza.
Na'am shehi.
Gaskiya.
Ƙara ma lafiya.
To mu annabin mu in yi me yasa ake akai a kawo wani ma ya ce ai hadisin da'ifi, kaji ba?
Ƙara ma lafiya.
Dan hauka irin na dan adam.
Na'am shehi.
Wayannan fa annaba ne.
Gaske.
Mun gani ba za mu faɗa ba?
Dole.
Ba su yi ba?
Sun yi.
Ba manya ba ne?
Manya ne.
To annabi ya fi su.
Gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Da gidansu.
Saboda Allah dan annabi mu da mun zo ana faɗa annabi kawai sai ya koma gudu ka rinka ganin wai annabi bai kai mu haka ba. To in wannan fa annabi Isa ne. Mun gani sai mu ki faɗa.
Ina.
Ba daraja ce da shi ba?
Daraja ce.
Kuturu fa iwar kas.
Da ƙara ma
Can ga makaho ya warkas.
Gaske.
To dan Allah kuturun nan ikan lumuduwi ce ya Isa shi ne kyakkyawa ne ce haka Allah ya tsaro ka. Mu'ujiza ce tema wannan aiki.
Na'am shehi.
An gane?
Na'am.
Ya zama subul subul a wannan garin waɗanda suke kyamatarsa.
Na'am.
Na'am shehi.
Ka san mu'ujizar da ta same shi
Na'am.
Na'am.
sai kyansa ma ya canja.
La ilaha illallah.
Wallahi mata ne, mata ne, mata ne suke bibiyarsa ya aure su, wanda da gudunsa ma ake.
La ilaha illallah.
Shi sa ka ji annabi ya ce in ka haƙura da kurta baka da sakamako sai aljanna.
Na'am shehi.
Gaske.
Ya biyo annabi Isa, ‘ya'yansa ya fito da ‘ya'yansa, ya ce yanzu gashi in na ci abinci a kwano ba mai iya ci.
Na'am. Gaskiya.
To yau gashi an mai da ni, ni ne wanda zan siɗa kwano a rububin kwana.
Allah ƙara lafiya.
Eh, malam, ba baiwa ba ce?
Gaskiya. Haka yake.
Shi sa duk annabawan nan masu albarka ne.
Na'am shehi.
Haka ne.
To wannan ta sa ya gaba wannan mutum ya bi shi.
Na'am.
Na'am.
Sai annabi Isa ya tsaya, sai ya ce da bayahudan nan, ya ce haka, kaga dai wannan kuturu ne,
Na'am.
Na'am shehi.
kaga an ba shi hannu, Allah ya ba shi kafa, idansa ya gyaru, taban jikinsa ya warke, ya kyau, ya haske, ka ji ma abin da yake faɗa.
Gaskiya. Na'am. Na'am.
To zan tambaye ka, dan wannan ya bashi hannun nan, ya bashi idan nan, ya bashi kafan nan, gurasan nan waye cita?
Gaske.
Yace Isa ba ni ba ne.
Ƙara ma lafiya.
To al'umma annabi ba ma wannan taurin kai ko muna yi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu'jiza ɗaya annabi zai nuna mana musallama. To shi fa kaga an nuna masa makaho ga kuturu an nuna mai ya ce bai ci gurasa ba, kuma shi ya ci gurasar.
Na'am.
Ƙara ma lafiya.
Ka gane?
Na'am.
Annabi sai kalla ya ce a to wannan wani irin mara imani ne.
Allah ƙara lafiya.
A baka girman Allah a gabanka Allah ya tasarrafi da ƙudurarsa ka ce kai baka yadda ba.
Gaske.
Suka gangara gaba sai ga arja, sai ga wani gurgu.
Na'am shehi.
Nan ƙafarsa siririya, nan ma siririya, wuyansa nan ya kalmaɗe haƙarƙarin, ƙugunsa nan ya goge duwawunsa inda yake zama saboda jan Kwankwaso da yake yi.
Na'am. Na'am.
Ƙara ma lafiya.
Ka ji ba?
Gaske.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Shi ba Yahudan da kansa, annabi Isa da ya shige shi sai ce ya Isa, ya Ruhullah, na ga Ubangijinka ya warkar da makaho, ya warkar da kuturu, bai da maganin gurguntaka?
Na'am.
Yace akwai mana. Ce na ga wancan gurgun ba ba shi ba. Sai ce ai bai nema ba.
Na'am.
Ce to ai ni na neman masa.
Allah ƙara lafiya.
A bashi.
Na'am.
Gurgun kawai sai ya janyo kafa ya togun annabi Isa, sai mutane suka taru.
Na'am.
Annabi Isa ya miƙe, ya ku jama'an wannan alƙarya, Allahu ɗaya ne, ni annabinsa ne, ma'aikinsa ne, kuma bawansa ne, ɗan baiwarsa ne, ita baiwar sunanta babata Maryam,
Na'am. Gaskiya.
Na'am shehi.
‘yar bawansa ce, ‘yar baiwarsa ce.
Na'am shehi.
To ka san ina wa'azin da dole sai an tambayi waccan hanyar.
Ƙara ma
Sai wani ce baka ce Kai dan wane ba ne? Yace ban da uba.
Mm.
Ya za a haife ka ba uba? Ice i. Ice mahaifiyata namiji bai taba taba ta ba, ta zo da ni da ikon Allah.
Gaske. Na'am.
Sai tsegumi, a'a dama ana yi.
Ƙara ma lafiya.
Ka san mutane. Shi Isa, Qur'ani ya ce inna masal Isa inda Allah ka masal Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu.
Adam. Kun
Haka Qur'ani ya faɗa, kun fa yakun.
Ƙara lafiya.
Kaga magana mu ta kare, mu al'umma Annabi Muhammad mun yadda da Annabi Isa bai da uba, kuma mun yadda Allah jefa kalmar ya ta zama Isa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske. Mm. Haka yake.
Mun yadda Adam bai da uwa bai da uba, Allah ya sarrafa kalmar ta zama Adam ɗin.
Gaske. Haka yake.
Ba haka ba ne?
Na'am.
Za mu ja?
Ina.
Qur'ani ya ba mu shaida, mun ji daga bakin da baya ƙarya, bai taɓa yi ba.
Zan Allah.
Annabin rahama.
Sallallahu
Kaga mu magana ta ƙare.
Ina wa ɗana.
An gane?
Na'am.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Sai wannan gurgun ya matso. Annabin Allah, na ji kana kai annabin Allah ne, kuma bawan Allah ɗan baiwar Allah. To na zo na ji wannan ina nema mun afuwa a gunka. A lallankwashe nake, a kakkalmaɗe nake. Kalli hannuna saboda dafa ƙasa dai ya zama wani iri, ya irin kantan nan ta kunkumbura.
La ilaha illallah.
Kalli gwiwata nan na sa tsummokarai, tsumman ya fashe, gwiwata ta kunkumbura saboda kanta.
La ilaha illallah.
Kalli bayan ƙafata saboda ja da nake yi, kallin da ya farfashe. Kalli ƙuguna haka ijiyo da kwankwason sagon Annabi Isa, Annabi Isa ya kau da kai.
Ƙara ma lafiya.
An goge kwankwason, wandon ya goge. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kai malam, ka gode wa Allah kaji. Billahi allazi ka gode wa Allah. In ka kalli wani kullum ana cewa ka kalli wanda ka fi, ka gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Ya ma ni'ima, ya ma baiwa. To in ka ga ni'ima a gun wani, kai ma gode wa Allah.
Gaske. Alhamdulillah.
Ba haka ake buƙata ba?
Na'am.
Dan Allah ka ji maganan nan. Annabi Isa ce to zaka yarda da Allah? Ice ai kana bani yan yatsuna. Suka koma wannan kumburin na kanta ifita. Kwankwaso na kalli yanda yake. Ni ko ban miƙe tsaye ba. Ka ji ba? Ko ban miƙe tsaye ba. In dai nan dina ike gyaru, ciwo ike min.
La ilaha illallah.
Zaman fa ga naman sa kashi yana nema ya fito.
Gaske.
Kai ba za ka gode wa Allah ba?
Dole.
Allah ya ka da kafa. Eh, ka san fa a nan ake godiya ga Allah.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma sai ga lil ulul absar, ma'abota gani da hankali. Wannan bai da gani bai da hankali, me yasa duk mutum sai ya jefa kansa a bala'i, wai bai da kuɗi?
Subhanallah.
Allah ya yi ma sura, ya yi ma kunne kana ji, ya yi ma ido kana gani. Yanzu wancan bai da ido aka bashi, bai taɓa ganin mutum ba a rayuwarsa, sai dai ya san mutum ne haka mutane suke. Bai taɓa ganin mutum ba, bai taɓa ganin abu mai kyau ba ko mara kyau.
Gaskiya ne.
Kai da aka baka ido zaka ga mai kyau, ka ga mara kyau. Haka ne?
Na'am.
Abun gudu ya to ka tsere.
Gaskiya ne.
Ba ka ba ne? Ba baiwa bace?
Na'am.
Shi sai dai ya tsaya, ko a ci shi ko a dake shi ko a ɗauke shi, bayan da zai yi.
Babu.
Ba baiwa bace?
Baiwa ce.
In yi fita a guje cin karo zai da abubuwa.
Gaskiya ne.
Shi sa aka ce aljanna na gare su makafi. Daga makafi ku yi haƙuri.
Na'am. Na ƙara lafiya.
A haƙuri, a daɗa miƙa Allah, dama kun miƙa, miƙa Allah lamarinsa. Ran alƙiyama duk makahon da ya imani da Allah, yadda da Annabi Muhammadu, ya sallah guda biyar, ya azumin Ramadan, ya ƙaunaci Annabi Muhammadu, aljanna zai tafi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
A ran alƙiyama buɗe ma idanka, ga ka ga Annabi Muhammadin ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rama bata zo ba?
Rahama ta zo.
Billahi azim, mai gani in bai ga sirrin manzon Allah ba sai ya tafi wuta, makahon izo ya tafi aljanna.
Gaskiya.
Ba haka nasin yake yawo ba?
Na'am.
To yasa wajibi ne musulmi ya tsaya nutsu. Annabi Isa ce za ma a baka komai, ai Allah na shi yayi ka haka.
La ilaha illallah.
Isa ce kalle ni. Isa bature ne kyakkyawa, ga gashi.
Na'am.
Ice ka ganni? Eh, Allah ne ka haka, yana son ka haka. Ni kuma kalle ni na haka, ina so na haka. Haka Allah yake tsarin sa ai. To wannan shine lura da hankali da ilimi. An gane?
Na'am.
Shi sa ko mutum ka gani da muni, kakka muna nashi.
Gaskiya ne.
Ƙara ma
Allah to Allah ne halicce shi. Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
In ka ce mummuna ne, to aka kushe.
Allahu ne.
Shi dai ba shi ya kansa ba. In shi ya kansa kyakkyawa zai yi.
Gaskiya ne Allah.
To zai kansa mummuna? Ai sai ya kyakkyawa.
Gaskiya ne.
To amma Allah da ya tsaro shi aka yayi kyawawan, yayi wa'annan da zaka ce mummuna na ne, to ba munana ba ne a gun Allah, aya ce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka yake.
Gurgu mummuna ne?
Na.
Aya ne daga ayoyin Allah.
Gaskiya.
Kuturu mummuna ne?
Na.
Shi a gun Allah aya ne daga gare shi. Makaho mummuna ne?
Na.
A gun Allah aya ce.
Na.
Haka tsarin Allahu yake. Sai falle ne sai ga kai agonka mutum ya mummuna, to yana son sa. Kuma haka ya tsaro shi. Kuma akwai hikima haka.
Allah.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, an gane?
Na'am.
Annabi Isa ya ce za ka yi imani da Allah? Ya ce zan yi.
Na'am.
Zan sallama wa Allahnka. Ya ɗauki sanda ya ce mu ga hannun naka, da ida hannun.
Na'am.
Na'am.
Tas tas. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Sandar Annabi Musa, ai sandar Annabi Isa sai ta zuƙe kantar.
La ilaha illallah.
Ya kara masa ita a gwiwa. Sai ji ana jijjiga gwiwa shi gurgu.
La ilaha illallah.
Iji kicil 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 kicil, kawai sai ya miƙe. Siranta kafar Annabi Isa, isa sanda ido kigun.
Na'am.
Sai gun ya kauri.
La ilaha illallah.
Ya zama ashe sarcecen ƙato ne. Sarcece tambatsetse.
La ilaha illallah.
Ya miƙe nan ɗin haƙarƙarinsa da ya karkace sai ji ƙaƙasƙas.
La ilaha illallah.
Gun ya koma inda yake. Ya miƙe, i haka i haka. Yace ya Isa, ya sunanka? Yace Isa Rasulullahi. Sai ce ko kai ne Allah ne? Sai ce a ce ai duk inda ka taba ni sai ka canja ni. Annabi Isa dan Maryama bai da albarka?
Yana da albarka.
Ba malam. Annabawa na gaya ma duk annabin da muka ɗauka ana bayanin sa, wallahi sai ka ji kamar baka masa.
Ƙara ma lafiya.
To ba Allah ne ba shi ba?
Allah ne ba shi.
To kai me zaka ce masa? Zaka sallama ka miƙa wuya kai ma. To ka ji ba, i miƙar da gurgun nan sar. Ya miƙe. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Isa rasulullahi.
Radiyallahu anhu.
Mutane an taru. Wannan izo i kalli gurgun nan sai ya cire rigarsa.
Ƙara ma lafiya.
Suka ga jikin a miƙe. I cire wannan daga shi sai kan bai. Annabi Isa ya ce ya akai? Sai ya ce wallahi abin da kai mun ya shafi wandan ma da ya farfashe ya ɗinke.
La ilaha illallah.
Ba alama inda wandan aka yi faci ko aka ɗinke, ya koma asalin inda yake kamar sabo.
Ya gyara.
To yaya? Ya miƙe ce Isa fa ni na bi ka.
Allah.
Wallahi in ka ce ma ni kai Allah ne zan bi ka.
Allah.
Sai ce ba Allah ba ne, bawan Allah ne, dan baiwar Allah ne, ka tafi a haka.
Gaskiya.
In ka tafi a haka zaka tashi a tutata. In baka tafi a haka ba kai zama mushriki. Annabi Isa ce to ba ni ba kai ba kai ba ni. Ce a'a zan tafi a haka din.
Ƙara ma lafiya shi.
Ba gama ba?
An gama.
To duk annaba haka suke cewa. Ba annabin da ya zo ya ce wai shi Allah ne ko dan Allah ne ko suna da alaka da Allah. Alaka su da Allah bawan Allah ne. To sai Allah kuma ya ta bashi abubuwan da yake so ya bashi.
Na'am.
Annabi Isa ya ce da wannan Bayahudan mai bin nan nasa ne wanda ya ci gurasa a gidan nan.
Na'am.
Sai ya ce kai zo. Kaga dai gurgun nan kalle shi. Iga gurgu a miƙe mala.
Gaske.
Kamar ba shi ba.
Allah.
Ƙara ma lafiya.
Ya ce to wannan ya bashi ‘yan yatsun nan. Kantar ta fita.
Gaske.
Ƙafarsa a ƙadandane.
La ilaha illallah.
Wajen ya miƙe. Sirantan ya miƙe. Duwawunsa igoge ya koma asalin inda yake. Wandan da yake ja ya fashe ma Allah ya ɗinke wandan.
Ƙara ma lafiya.
Sandar ce ta ba Allah ba ne?
Allahu ne.
Ko ba Allah ne abun ba?
Allah ne.
Dan ya nuna annabin annabinsa ne.
Gaskiya.
Manzan manzansa ne. Isan nasa ne.
Haka yake.
Ba haka ba ne?
Na'am. Haka ne.
Maganar take guda ɗaya. Ai ba sandar ce ta kama ta abun ba.
Ƙara ma lafiya.
Allah.
Ita mu'ujiza ita Allah ya sa kun fai kunin.
Na'am.
Sandar da ta yi abun sai i faru.
Gaske.
Gaske.
Ice to dan wanne ya bashi jikin nan i gyara shi ya suranta shi. Gurasan nan nawa ce? Yace Isa ɗaya ce. Ka ji ba? To wallahi al'umma Annabi Muhammadu ba sa irin wannan.
Gaskiya ne.
Ice a gurasan nan bai ce? Ice Isa ai ɗaya ce gurasan nan.
Ƙara ma lafiya.
Kaga ya nuna cewa shi fa ba zai imani ba. Annabi Isa yana ta mamakinsa, yana kallon sa ta gefen ido. Ka ci gurasa biyu, ka ci ɗaya, ka zo kuma a ce ma kaza kuma ka ce ɗaya ce. Kaga me fa'idar wannan? Can sai suka yi gaba.
Na'am.
An gane ko? Suna gangara gaba sai ce Isa to ni yunwa nake ji, kai na ga baka nemi abinci ba.
Na'am shi.
Annabi Isa ce kana son abinci? Eh. Kana son nama? Ya ce eh. Sai ga wata saniya irin bakwaloti ɗin nan wanda ba ta da kashi, tana tafiya Naman ta laɓau-laɓau.
Gaske. Ƙara lafiya.
Isa ya ce je ka waccan saniyar ka ce ta zo in ji ni. Yace za ta zo, ya ce a'a, duk abin da ya ba na ba bai baka aya ba.
Gaskiya.
Ina za ta ya hazar bakara, ya ke wannan saniya ki zo in ji Annabi Isa. Ba da ta kallato su, Isa sai mata haka daga nesa, wai ta zo, da ta daka tsalle haba ta to a guje gun Annabi Isa.
Na'am shi.
Shi kuma wannan Bayahudan ya bazamo a guje ya faɗi gaban Annabi Isa ya rukunkume shi. Ta zo gaban Isa ta ce ma
Allah ji kan yaya.
wai labbaika, wai na amsa maka. Annabi Isa ce na jikin amsa. Ka ji ba Annabi Isa ɗan Maryam. Sai ce kwanta a nan, sai ta kwanta. Ya girgiza zanza sai ta tsage, sai ta koma takobi.
La ilaha illallah.
Wuka falleliya. Wallahi azim Annabi Isa ba dandanne ta yi ba. Yace miƙar da wayarki, ta miƙe.
La ilaha illallah.
Kai malam, annabawa?
Ƙara ma lafiya shi.
Annabawa malam. Isa wannan sandar wacce ta muka yanka ta. Ka san mu ne nan sai an taru fa.
Na'am. Dole.
Shi kadai.
Allah.
Ƙara ma lafiya.
Kwanta ta kwanta, miƙar da wuya ta miƙar da wuya, inda ike so iyanka iyanka. Jini sha. Ta miƙa, magana ta ƙare.
Na'am.
Sai wannan Bayahudan, ka san abin da ya ce?
Na'am.
Sai ce da Annabi Isa, to ya za a yi? Sai Annabi Isa ya ce ina kake so a jiki? Sai ya nuna wajen kafaɗar.
Na'am shi.
Annabi za da ya tsaga na ya tsaga na sai ya tura fata gu ɗaya.
La ilaha.
Ba kama ta yi ba, sandar ce kawai in yi haka sai ta yi da yake so haka za ta yi.
La ilaha.
Fiɗa sandar take yi. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kai Allah ya ƙara mana ƙauna annabawa.
Amin.
Duk abin da zai sami tuntuɓe a kansu Allah ka cire mu.
Amin.
Kaga wannan annabi ne. Annabi ne, manzo ne.
Gaskiya ne.
Kullum shi sa in mun faɗa Annabi Muhammadu wasu ke ganin wasu abubuwa da sauransu.
Sallallahu
To ai annabi ne wanda annabtarsa ma annabta ta shafe.
Gaskiya ne.
Manzancin manzan Allah ishafa manzanci gaba ɗaya. Littafinsa ishafa littattafai gaba ki ɗaya. To kuma shi in an zo ana faɗarsa sai ga al'ummarsa ne ba wasu ya rinka ganin wai ai kamar shi annabin bai kai haka ba. Wannan fa Annabi Isa ne. Kuma za mu jo za ka ji yan tarihinsa.
Allah ta ka bincike.
Saboda Allah to mu sai mu ki bin Annabi Isa.
Ina.
Sai mu ki faɗa darajarsa.
Ina.
Saboda kai ina ruwanmu da kai.
Ina. Gaskiya ne.
Ka ji ba?
Na'am.
Ya feɗe gun iyan koma gun ice ɗauki. Sai ce to ai sai ba wuta, ice tare yayaye. I tare itatuwa da yayaye. Annabi Isa ya girgiza sandar da ido ka fa sai ga wuta. Ice gasa ka ci.
La ilaha illallah.
Ya gasa ya kasa ɗauko naman. Annabi Isa ya tsiro naman da sandar, i juya mana i juya mana ya aje ci. Ice Isa ya ba gishiri, i girgiza sai ga gishiri, i barbaɗa ma ice ɗauki ka ci.
Lafiya.
Dan Allah ka ji maganar nan. Sanda ce fa mai kwanta budda ƙasar da aka caka ta sai ta budda gishiri.
La ilaha illallah.
Sai ce to ai babu test wanda zan ji dan daɗi daɗin gishirin. Annabi za da ya girgiza sai ga wani abu kamar barkono barkono. Roma roma na yaji.
Na'am.
Ya barbaɗe kai ya ɗauka icinye.
La ilaha
Za a ƙara ma ice na ƙoshi. Annabi sai haɗa yayayen imanna agun da iyanka idan idda kigun ya ɗau sanda ya kaɗa agun ya ce ƙumbi izinin rabbiki. Miƙe da izinin ubangijinki. Saniya ta miƙe ta girgiza ce ta muke ci ciyawa.
La ilaha illallah.
Ta gangara ta kama cin ciyawa. To yanzu mala Allah gafarta mala, Annabi Isa ne wannan.
Gaske.
Alaihi salatu wassalam. Sai Annabi Isa ya juyo gumba Yahudan nan sai ce to kai ka gani dai da idanka.
Na'am.
Saniya na ce ka kirawo kuka to a guje ka faɗi kafata.
Ƙara ma lafiya.
Ba dan kafata ka faɗi ba in ta bi ka ba mai raba ku da ita. Amma duk da haka ka ce kana son nama.
Na'am shi.
Na ce ta kwanta a gabanka ta kwanta.
Gaske.
Ƙara ma
Na yanka ta ni kaɗai ba tare da an riƙe min ba.
Gaskiya.
Na feɗe iyagun ni kaɗai kana kallo. Ba sha na ce ka riƙe can in feɗe ba. A'a, haka nake kawai sai sandar ta yi. In ne nan sai fatar ta tafi. Nan ma haka na yanko ma ka ci. Ka ce ba wuta na doki nan gun yaye yaye wuta ta tashi.
Ƙara ma lafiya. Na'am shi.
Ka ce ba tes na baka gishiri na baka yaji.
Na'am shi.
Ka ci za ka ƙara ka ci ya ishe ka. Na tattara yaye yayen inda aka gasa ta da maiko maikon na manna agun na dakan na dake ta ce ta yi da izinin Allah ta tashi. Ta koma ga tan tana cin ciyawa bayan ka ci namanta.
La ilaha
Ba alamar inda aka yagi jikinta. To wannan ya mata wannan Sirrin Allahu ne.
Gaske.
Na'am Shehu.
Mu bayin Allah ne, ma'aika ne. Ya ba mu ujiza don mu nuna mutane san Allah ne ya aiko mu.
Na'am Shehu. Na'am Shehu.
To don wanne ya nuna ma wannan abin, gurasan nan nawa ce? Ce Isa ɗaya ce.
Subhanallah.
Subhanallah. Subhanallah.
Shi sa ka ji na gaya ma mu al'umma annan mu gode wa Allah.
Gaskiya, alhamdulillah.
Ba mu da taurin kai.
Wallahi.
Na'am Shehu.
Da an gaya ma annabi sai ka zuciyar tana tsuma ka riƙe. To shi wannan gashi ya ga ayar.
Gaske.
A gabansa gara ta sauko.
Na'am.
To ka ga yadda imani ke a nan.
Na.
To tsaya ka ji karatun gaba.
Na'am.
Na'am Shehu.
Sai gangara da annabi Isa, annabi Isa ya ce to kai za mu rabu da kai. Duk abin nan da Allah ya ka kalle ni ka ce wai gurasan nan ɗaya ce.
Na'am.
Ya ce Isa ɗaya ce, ai mun haƙuri.
Allah ƙara maka lafiya.
Kuma biyu ce, kuma shi ya ci gurasar.
Gaske.
Ƙara ma lafiya.
Suna gangara kwari kawai annabi Isa sai ce ita tafiyar ka.
Ha.
Sai kwanta a nan.
Na'am Shehu.
Ya ɗau sandarsa, annabi Isa ya tada kai ya bacci.
Ha.
Na'am.
Shi kuma ce Isa kaga ya kore ni. Sai ida ya lallaba ya lallaba ya ɗaga kan annabi Isa, ya zura hannunsa, ya zare sandar, ya zare hannunsa, ya
Na'am Shehu.
Na'am.
gudu, sai ya gangara alƙarya, sai tara an yi taro.
Ha.
Na'am Shehu.
Ashe ɗan sarkin garin
Na'am.
Allah ƙara ma lafiya.
ba shi da lafiya.
Na'am.
Na'am Shehu.
Sarkin garin shi kaɗai ya haifa zai gaje shi.
Na'am.
Na'am Shehu.
In ɗan ya mutu ba gado, dole wannan ba so su gada su za su gada.
Na'am.
Na'am Shehu.
Hankalin sarki ya haɗa masu magani, kawai sai ga wannan mutum da sanda annabi Isa.
Na'am Shehu.
Ina gangarwa ce, ah, me ake? Aka ce wallahi ɗan sarki ne zai mutu.
Allah ƙara ma lafiya.
Yana ta suma, an rasa mai magani, sai ya ce gani.
Allah ƙara ma lafiya.
Shi wannan bai huda, ah, to a gaban sa ya ga an yi abubuwa.
Lafiya.
Annabi Isa yana warkar da makaho.
Na'am.
Yana warkar da kuturu.
Na'am Shehu.
Yana warkar da gurgu.
Na'am Shehu.
Ya kashe saniya ya tashe ta.
Gaske.
Gara ta zo daga sama ya gani.
Na'am Shehu.
So sai yake ganin wannan sandar a ita za ta yi aikin.
Na'am. Allah ya
Sai ce a kai shi gun sarki, aka ce me za ka ce? Ku kai ni za a tashi yara. Aka ce masu magani fa sun yi magani, an rasa magani, ice ni zan yi.
Allah ƙara ma lafiya. Allah ƙara ma lafiya.
Suka ce a'a, kai za ka ice zan tashi yaron.
Na'am.
Aka je gun sarki aka faɗi.
Na'am Shehu.
Ya sarki, wani mai magani ne ba a san shi ba, ma ɗan nan ba ne.
Na'am.
Na'am Shehu.
Ba Yahude ne, amma ya ce fa yana da maganin zai ɗan kai, ce a kira shi.
Ha.
Na'am Shehu.
Izo gaban sarki, sarki ce duk abin da kake so za mu baka.
Na'am Shehu.
Ice ni kuɗi kawai nake so.
Na'am.
In ji shi ba Yahuda.
Na'am.
Na'am.
Ce to za a baka kuɗi. In kana son gida a nan alƙarya za mu yi ma gida. In kana son mace a nan za mu baka mace.
Na'am Shehu.
Na'am.
Kuɗi dai ka same su.
Na'am Shehu.
Dabbobi ka same su.
Gaske.
In da yaron nan ya warke, sai ce muna da maganin warakar cuta.
Na'am.
Sai ya ce a bashi mayafi, aka bashi iyafa yaron.
Na'am.
Ya kaɗa sanda, sarki ce tsaya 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 yaro.
Allah ya
Me za ka yi?
Lafiya. Allah ƙara ma lafiya.
Ya ce ai dukan zai ta ce a'a, ba
Na'am.
Allah ƙara ma
ka da tausayi, yaron yana su maka da kada sanda?
Na'am. Allah ya lafiya.
Gaji gaji ba.
Na'am.
To shi ba annabi ba ne, amma tun da ya ga annabi Isa fyaɗa yake,
Na'am.
Na'am Shehu.
Allah ya lafiya.
sai a tashi.
Na'am Shehu.
Ba sai kaɗa sanda ba, ya samu tsakiyar kan yaron nan.
Ha.
Kun bi izin da tau yaro da ya miƙa sai ya mutu.
La ilaha illallah.
To shi annabi ne?
Allah ƙara ma lafiya.
Ina.
Allah ƙara lafiya.
La
Ka kashe musu mutum.
Na'am.
Ya miƙa ya mutu.
Na'am Shehu.
Sarki ce ku dankar.
Na'am Shehu.
Na'am.
Azzalimi mucuci.
Allah ya
Ice kuskure aka samu sarki da ya tashi ice to kanka kai kuskuren.
Na'am Shehu.
Ku dakar. Kankace mai a nan aka yi makata kata aka kashe shi.
La ilaha illallah.
Aka jefar da sandan gude, to ba san ma amfanin ta ba.
Subhanallah. Gaske.
Annabi Isa ya tashi ya gangaro ika jama'a ta, aka ce me ake?
Ha.
Wallahi wani mai magani ne ika kashe dan sarki. Da ya leko sai ya ga bai hudan nan a mace. Ga sandarsa can gu ɗaya, dan sarki kuma ya mutu.
Ya mutu.
Sai ce na sarki? Aka ce gashi. Annabi Isa ce ni ne Isa Almasihu ruhullah.
Na'am Shehu.
Ai ni ne asalin Isa.
Na'am Shehu.
Shi wannan ai ba annabi ba ne.
Na'am.
Sarki ce to ya akai? Yace ina dan? Yace ga can ya mutu ya kashe mana. Wuce ma mun kashe shi ai.
Ha.
A dama na gaya ma in ya mutu zai mutu. Kaga dai ko ya ƙyale dan ma mutuwar dan zai.
Na'am.
To su ma yake
Na'am.
Na'am.
kuma an kasa magani.
Na'am.
Ya samu kan yaro idaka da sanda.
Allah ƙara ma lafiya.
Yaro ya mutu, sarki sa aka kashe shi.
Na'am.
Annabi Isa ce to a bashi mayafi.
Na'am.
Sai sarki ce yaro kaga
La ilaha illallah.
gawa zaka daka?
Ha.
Na'am.
Shi ya dake shi ya karasa, kai kuma ka daki ga. Ce a'a, ai zai ta ce a'a, kar ka daki yaran nan.
Allah ƙara ma lafiya.
Ya kuke ba ku da tausayi? Shi ma aka yi ce inda ka faɗa. Ya ce ai ni annabin Allah. Ya ce to in kada ka bai tashi ba za mu dake ka. Ya ce na yadda.
Allah ƙara ma lafiya.
Annabi Isa ya ɗau sanda izo daidai kan yaran nan. Kun bi izinin Allah kake ras.
Ƙara ma
Da ya miƙa sai ya tayi zaune.
lafiya.
Sai ya rungume kafa annabi Isa.
Na'am Shehu.
La ilaha.
Sarki ma isa ko katab katab irin rungume Isa.
Ice waye kai? Ko kai ne Allah da ake faɗa? Ce a'a, ba ni ne Allah ba, ni bawan Allah ne.
Gaskiya.
Haka suke cewa yan uwa. Shi yasa kullum abin da muke cewa da bayan Allah, ku daina rakito abin da ba haka Allah ya ce ba, ku rinka gaya masa.
Gaskiya.
Isa annabin Allah ne, babba ne, mai girma, mai martaba, mai daraja.
Na'am.
Allah ya ba da aya a kansa da babarsa Maryam alaiha salam.
Amin.
Ka tsaya iya nan mana.
Gaskiya ne.
Sai ka yi tsallaken da ba a so ka yi. An gane ai.
Na'am.
Sarki ice, Isa, me kake so a baka? Ice imani.
Mm.
Aka tara kuɗi, ce ba ma son kuɗi. Yace ban taɓa cin abin da wani mutum ya sarrafa iban ba sai da hannuna.
La ilaha illallah.
Billahi azim, Isa an itace ike dora a kai sai ya ci abinci.
La ilaha illallah.
Ina da abun fa da zai kuɗin su zo, ya ce baya so.
Na'am. La ilaha.
Ga kuɗin an tara him, na rantse da Allah annabi sa dirhami ɗaya bai ɗauka ba.
La ilaha illallah.
Yace wayannan ba sa gaban mu, mu kawai ku yarda da Allah shine a gaban mu.
Gaskiya.
Me yasa annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi?
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Na taɓa gaya muku.
Na'am.
Na rantse da Allah in yi zo gun duwatsu, duwatsu tsagewa suke sai dinare irin ka fitowa daga cikin su. Suna cewa ya Rasulullah, ɗauke muka raba mu a jikinku mu samu rahama. Saboda shi annabi kuma yana ganin wa'annan ya ɗauke su yasa su ya ji cin gari rabubi za a yi.
Na'am.
To dinariyoyi suke zama ɓula ɓula.
Mm.
Malam Busiri ice annabi sai haka yi musu ayyama shamami.
Ya Rasulullah. Ya Rasulullah.
Na'am.
Kallon haddirin kaji. Ka san kaza aka hadiri in dai aka ce ci gaba.
Allah ƙara
Da ci gaba da cin abincin to wai ya zo din in ya isa ruwan ya zo din in ya zo ma gudu. An gane wai shine abin da bata damu da shi duk ƙarfin haddari in ba iska wallahi sai kaza ta haka sai ta gaba cin abincin.
Gaskiya. La ilaha illallah.
Haka take. To sai annabi ya kalle shi ayyama shamami, irin kallon hadirin kaji.
Mm. Na'am.
Haka malam Busiri ya faɗa a cikin Alburda.
Na'am.
An gane ai.
Na'am.
Azan da ni ma karatun Alburda nake.
Allah ƙara lafiya.
Eh, Allah ya samu dace. An gane ko?
Amin. Na'am. Ta
To dan Allah ka ji. Aka bai annabi Isa mace, ice ba na buƙatar mace.
Na'am.
Aka ba shi gida, ce ban mallake shi ba a duniya, kuma ni har in ga duniya ba zan mallaki gida ba.
Allahu Mm.
Isa dan Maryam. To kai yanzu baka da kuɗin sai ka je ka ce sai ka yi ka zo kai ta'adin da bai kamata ba.
Gaskiya.
Lahira ake hangowa.
Mm.
Kwana nawa za ka yi?
Wallahi kuwa.
Ka tsaya ka nutsu.
Mm.
Duk wasu wanda za ka ji an faɗe su na da biloniyoyi sun tafi, babu su.
Babu su. Mm.
Annaba sun tafi, manzanni sun tafi, manyan waliyai sun tafi.
Na'am. Mm. Gaske.
To kai meye naka? Ka ce dole sai ka yi zalunci ka yi wannan kuɗin. Kai na ba ka da nazari a kanka. Kwana nawa za ka yi?
Wallahi kuwa.
Manzan Allah ka duba girma irin nasa, na rantse da zatin Allah ran da yawa fati ba a samu dirhami ɗaya a jihunsa da bai da ajihu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Na'am.
Iyakar a jihun manzan Allah ban karanta ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba kuɗi a nan babu.
La ilaha illallah.
Mm.
Wanda ike da wannan matsayin Allah gafarta malam a ce a sama ta ɗaya zuwa ta bakwai Allah bai ƙirƙiri irin annabi Muhammadu ba.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mala'ikun nan kaf in ka haɗa su na rantse da Allah in annabi to sai ya shafe su ma babu su gaba ɗaya mala'iku.
Gaske. Mm. Babu.
Yau mana.
Duk wata fada ta Allah manzon Allah ya fita.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Duk wani annabi na Allah ko manzo annabi Muhammad ya fi shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ran da fa manzon Allah duk annabin da ya fati na taɓa gaya muku.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Annabsa sa ƙare ce ne ɗaya.
Ɗaya, biyu,
Matansa sun ƙare ce ne biyu. Ɗansa in ba annabi ba ne ya ƙare ce ne uku.
uku, huɗu, biyar, shida.
Gidansa ya ƙare. Littafinsa ya ƙare. Mu'ujizarsa ta ƙare. Amma shi annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
ran da ya fati sai Allah ya ce to kana nan baka nan kana nan.
Na'am.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu.
Ka dawo wajen mu kuma mun baka a duniya.
Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah. Kai.
Duk abin da za mu motsa na kudura da kai za mu
Dole. Manzon Allah.
farko Allah ce gidanka yana nan.
Na'am. Mm.
Duk muminin da yake duniya matanka sun zama iyayensa.
Mm.
La ilaha illallah.
Gaske.
Wani ɗa a duniya bai isa ya tsallako gidanka ya auri matarka ba.
Wane mutum?
Allah ya ce mun haramta wannan.
Wane mutum?
Wannan ba aya bace.
Aya ce cikakkiya.
Qur'ani ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
Mm. Mm.
A ji a gaban ciki.
Haka Qur'ani ya gaya mana.
Na'am.
Wa bai san Qur'anin ba?
Kowa kuwa.
Allah da kansa ya ce wannan gidan mu za mu tsare shi. Ya fi kowane gida. Na rantse da Allah ko annabi ba zai tsallako nan gidan ya auri matan manzo Allah ba.
Wane mutum?
To ga yadda Allah ya ce.
Allah cika ka da annabi.
Ya ce matanka iyayen masu imani ne. Waye gaya ma? Ƙur'ani.
Iyayen.
Magana ta ƙare ko bata ƙare ba? Sai Allah ya ce ƴaƴanka ma daban suke. Ba irin ƴaƴa ba ne. Kai ƴaƴanka daban sun fi kowane ɗa a duniya.
Ayya.
Akwai ɗa irin gidan Annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam. Babu.
Wallahi Muhammad.
Allah ya ce jikokinka daban suke a duniya. Duk inda suka je da an ce wannan jikan Annabi Muhammadu ne, sai dai kai kuka ka rungumi ka samu albarkarsa. A samu jikoki irin na Annabi?
Ina, an yi an gama wallahi.
Ba za a yi ba.
Allah ya ce gidanka daban ike, zai zama tarihi a duniya. Ina ake zuwa ziyara?
Gaske.
Ka ce Rauda.
Madina.
A je a ga gidan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani in ka cire Ka'aba duk duniya ba inda ake turuwa kamar Rauda wajen Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan baya bace?
Aya ce cikakkiya.
Eh.
Aya ce.
Allah ya ce littafin karen da kai wafati ranar mu'ujizar za ta fito.
La ilaha illallah.
Ga Qur'ani nan, waye canja shi?
Babu.
Waye gayyara shi?
Babu.
Ko akwai shi?
Ina, har abada.
La yati libadilu
Gaskiya ne.
min bayna yadayhi.
Na'am.
Allah ya ce wannan Qur'anin naka za mu tsare shi.
Gaske.
Barna ba ta zo masa batun kana nan haka bayan ka za mu tsare shi.
La ilaha illallah.
To yaya?
Ya tsaru.
Ya tsaru.
Kana jin Attaura?
Na'am.
Ka taba ganin ta ba?
Ina.
Injila fa? Ka taba ganin ta?
Ina.
Zabura fa? Sofi Ibrahim fa?
Ina.
Kwarin na ga falle falle. Ka gani? Wallahi ni duk na gangan su.
Na'am.
Wata ma Attaura da aka buga ta sai na ga ba asalin yadda take aka yi ta ba. Naga wani yaro ya kawo ta falle falle, na karɓa na ce to kai ka kula.
Allah ƙara lafiya.
To ai gaskiya ne.
Na'am.
Ka san da ka kawo littafi za a ga sayi ƙasa tsarin littafin. Idan ya saba da wani abu na Allah ko na Annabi Muhammad a ciki ko na shi Annabi Musa, sai a ce to ka kula.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan akwai abin da aka zuba a ciki, kai ba ka da ilimin da zaka gano.
Gaskiya ne.
Duk ba irin wannan karatun ba ne. Kaga mutum ya zo littafi na Hausa ya zo ya sako mutane kawai, kai kuma sai ka je karanta, sai ka fito kana takama kai karatu, sai ka faɗa ce ba ka yake ba.
Gaskiya ne.
Kai kuma kana takama yi kai. An gane?
Na'am.
To dan Allah dan Annabi, Allah ne wa manzon Allah wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za a kamo Annabi?
Ina.
To me yasa mu idan mun zo muna faɗar abubuwan Annabi sai wani koma gode rinka ganin ma wai ba haka ba?
Kai.
Wannan fa Annabi Isa ne muke faɗar tarihin sa.
Gane ba.
Yasa muka ce ma za mu sako annaba ko guda 25 ne na Qur'ani. Allah kowanne ka ji darajarsa da irin abubuwansa.
Gaskiya ne.
Ba dan komai ba, a'a, dan in mun faɗa Annabi kakkarin ka ganin cewar kaza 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 ne, a'a, muna nuna ma shi shafe sai ne.
Gaskiya ne.
Mu'ujizar manzon Allah ita ce Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan Qur'ani, al'umma Annabi ma mu'ujizar Annabi ce.
Allah ƙara lafiya.
Ka san dalili?
Na'am.
Na taɓa gaya muku.
Allah ya kai wuce.
Tun daga Adam ake yin aka gangaro kan Yahudawa, Nasara, duk ilimin nan nasu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ya ce ba za mu fitar muku da ilimi ba, ba za mu ba ku ilimin kimiyya ba.
Na'am.
Ga su din Allah ya ce ba zai ba.
La ilaha illallah.
Akwai wanda muka tanadawa, shine Habibi Rasulullahi,
Sallallahu alaihi wasallam.
masoyina Allah, masoyina Annabi. Haka Allah yake gaya manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yau ga al'umma Annabi, wannan mu'ujiza ne ba ta da shi?
Babu.
Again, kake tunani ka ce wancan kafirai ne, al'umma Annabi ne.
Babu.
Sai an je ne za a rarrabe.
Na'am.
Ai kaga ka yadda da Allah?
Na'am.
Ba ka yadda Allah ba? To tun daga zamanin Isa da aka gama da shi. An gane?
Na'am.
To har izuwa yau, har gobe, har tashin alkiyama al'umma mutanen Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Gode.
Ka fahimci wannan? Me yasa muke cewa al'umma Annabi ku daina ganganci? Ya Allah zai ba ku annabi mai girma mai daraja.
Na'am.
An yi yaƙin Mutata, na rantse da zatin Allah, Annabi ina birnin Madina irin ka ba da umarni a wajen tamkar ina wajen.
La ilaha illallah.
Ake Musa yau ga waya ta zo. Waya!
Na'am.
Wanda ya ta babu yadda da Allah ba.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Ba ka ba ne?
Na'am.
Yanzu kana China ko kana America ko Rasha, kana nan.
Sai ku yi zance da mutum yana kallon ka ma kana kallon sa.
Gaskiya ne.
Baka ga ta inda iskar ta fito ta shiga ba. Ba ilimi ba ne?
Ilimi.
To al'umma annabi Allah ya buɗe wannan taskas. Mu mun san wannan a karanta mu'ujizar annabi ai baka daki da ilimi.
Ina wani mutum.
Wa aka bi wannan mu'ujizar?
Mu ne.
Manzon Allah aka bi.
Sallallahu.
Mu al'ummar sa da sai aka ba mu.
Na'am.
Ke neman ɗaya.
Ɗaya.
Kana ji na?
Na'am.
Ga mota.
Gaskiya ne.
Mu'ujizar al'ummar manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam. Biyu.
Can na baya jaki ne, doki ne, alfadari ne, ko keke ba su da shi.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Mu ga mu da keke.
Gaskiya fa.
Ce ne ɗaya, ga mota, ga mashin, ga adin sau, ga jirgin ƙasa, ga na ruwa,
Ɗaya. Biyu. Uku. Hudu. Biyar.
Gaske.
ga na sama, ga kumbo.
Bakwai. Allah ƙara lafiya.
Baka san kumbo ba ko?
Allah ƙara.
Busa shi ake tashi. Ga kuma tarkacen abubuwa nan da yawa.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
Duk wata mu'ujiza da aka bai wani annabi an bai al'umma annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ba a ba mu ba ɗaya ne tak zuwa biyu shine ta da matacci.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Amma al'umma annabi Allah ya ba su mu'ujiza iri-iri.
La ilaha illallah. Mun gode.
Ka gane? A zamanin su can fa sabulun su ma ka san me sabulun lokacin? Doka ce da kurna da magarya.
Na'am.
Yanzu ba
Kala kala.
in ka je kasuwa sai ka yi tireloli kala kala ba ka ba ne?
Allah ƙara lafiya. Na'am.
To ba za mu gode wa Allah ba.
Alhamdulillah.
Can ba a ba su ba yanzu aka ba mu. Allah bai san wannan zamanin ba, bai san wancan zamanin ba.
Ya sani. Ya sani.
Ya kulle ice mu zai baiwa.
Mun gode.
Mun gode.
Eh, to mutum ba zai la'akari da wannan ba. Kana ɗaki sai ka kunna fanka.
Allah ƙara lafiya.
Ta nika gashi kuma wuta zaka jona mata, amma sanyi za ta baka. Ga air condition, wuta zaka jona, iska za ta baka.
Gaskiya ne.
Ga firji, wuta zaka jona, iska zai baka.
Allah ƙara lafiya. Na'am. Gaskiya.
Wani mayafi ma na mun je da wani mutum, na ga ya soka ya ce shiga na ce ba.
Allah ƙara lafiya.
Ce wuta ta kwari da ya ce ba ai zafi zai ɗauka ya ce ba na so shiga abinka.
Ƙara lafiya.
Duk fa wannan mu'ujizar al'umma annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Ga wuƙaƙe da za ka yanka abubuwa kala-kala ga su nan. Duk an mana su saboda annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? To yasa kullum nake cewa da al'umma mu tsaya mu tace basira mu ɗaya.
Gaskiya ne.
Kalli gidan rediyo ɗaya za a sa sai a kama ko'ina.
Gaskiya ne.
Ba ka ba ne?
Haka yake.
To mu'ujizar al'umman manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Kalli nefa da sun kawo ƙyas ko'ina kama yake.
Gaskiya ne.
Wannan fa Allah ne yake mana ishara.
Na'am.
Akwai abubuwan da suka faffaru akan annaba irin waɗannan wasu ke musawa. To ga wanda ba annaba ba, ba ma su yarda da Allah ba ruwan su ma da shi.
Gaskiya ne.
Ga sun yi.
Gaskiya ne.
Ba ka ba ne?
Haka yake.
Sun zo sun yi abubuwa kuma gashi nan na mutuwa. Ba su yi na mutuwa ba.
Sun yi wallahi.
Ga bama bamai nan. Ga bindigogi nan. Wallahi kuwa ga nukiliya nan. Duk gashi nan an yi.
Gaskiya ne.
Ka ɗau a zamanin baya akwai lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ɗauko wani abu ya rufe baya so abin ya huce sai abin da ya kwana 3 yana ɗuminsa.
Na'am. Amin. Na'am.
A ɗumi kwana 3 aka yi ta mamaki. Al'umma annabi Muhammadu Theophilus original sai ka zuba man ruwan zafi sai kwana 7 bai huce ba.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne. Allah ƙara Gaskiya ne.
Baka ba ne?
Na'am.
In na sanyi ne sai kwana 7 ina nan a sanyinsa.
Gaskiya ne.
Kai annabi ne?
Ina.
Ƙwaƙwalwarka ina take? Sai Allah i baka wannan saboda annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za ka gode wa Allah ba?
Gaskiya ne. Ga karatu ga hujja.
Kamata ai mutane a zamanance ma mu waye.
Gaskiya ne.
Wallahi wayewa ake.
Haka yake.
Kujera wannan da ake takama da ita a da ta katako ce.
Gaskiya ne.
Katakon ma na itace fa ba gogagge ba. Itace ne ake sakalkalawa irin wannan wacce ake harɗe ɗin nan.
Na'am.
Yanzu kalli caya caya, kalli gadaje, kalli katifu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kalli kwanuka iri-iri da tangarori. Baya babu akushi ne.
Da itace ake cin abinci.
Na'am.
Yanzu kalli yanzu.
Gaskiya
Ba za ka gode wa Allah ba?
Alhamdulillah.
To Allah ya nuna wa al'umma Annabi Muhammadu, ku tsaya ku nutsu, ku ba an ba ku abin da aka bai annabawa.
Gaya musu gaskiya.
To me za ka tsaya kana ta da hankali? Da an ce annabi ya abu, sai su daga hankalinsu dan bala'i.
Ba fahimta.
To Allah karɓa mu da wannan rashin fahimtar. Allah sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Rabbana innana amanna waghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.